Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da tashar White Blood Multimedia ke ɗaukar nauyin muku. Sunana Zainab Mai Agogo. Kuma har yanzu muna cikin littafin Nazir, wallafar Jamila Umar. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne inda muka ce Inna Zainaba ta jido kayan Jidda, inda ta ce ba za su tsaya a ko'ina ba sai a Abuja. Nan suka dinga ɗebo kayan suka dinga zubawa a motar driver, inda take cewa idan shi Nazir ɗin ya raina iyayensa, ita kam ba zai raina ta ba, domin dole ne ta kai masa matarsa can Abuja ɗin. Jidda kuwa murna take tana ƙara farin ciki. Abba kuwa dariya yake yana cewa ai ga su ga Nazir ɗin nan su je. Allah ya kai su lafiya, kuma yana musu fatan alkhairi. Ammi da Aisha tsayawa suka yi, takaicin duniya ya ishe su. Musti ma cewa yayi wallahi da a ce ba shi da aiki a asibiti da sai ya bi su ya ga yadda za ta kaya a can Abujan, domin ya san ɗan uwansa Nazir ba zai ƙyale su ba. A lokacin suka shiga mota, driver ya silala da su. Musti ma girgiza kai yayi, sannan ya fita domin zuwa wurin aikinsa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Direban da ya ɗauki su Inna Zainaba bai dire su ko ina ba kuwa sai da ya dangana da Abuja cikin gidan Nazir. Inna Zainaba ta fara fitowa da kaya tana bin ko ina da kallo. A ranta tana raya dole shegiyar yarinyar nan ta makale wa miji ta ƙi dawowa saboda ta ga gun hutu. Ita ko Jidda cike da isa take bin ko ina da kallo tana raya abubuwa da dama. Direba da kanshi yake ta jidan uban akwatunan Jidda yana haurawa da su cikin gidan. Nusaiba tana cikin bedroom ta ji ana danna abin ƙofa. Sanye take cikin riga da skirt na wata atamfa mai ruwan goro. Ɗinkin ya kama ta sosai, ya yi mata kyau. Kanta ta yi ɗaurin nan na yaran zamani. Da hanzari ta fito ta zo ta leƙa, sai ta ci karo da direban gidan su Ammi. Buɗewa ta yi tana riƙe baki ta ce, "Ikon Allah, kai ne kake tafe?" Kafin ya bata amsa ta hangi Jidda da Inna Zainabu a tsaye a gefensa suna zabga mata harara. Nusaiba ta kalle su cike da mamaki, sannan ta saki dariyar yaƙi ta ce, "A'a, tare kuke da baƙi? Sannan ku da zuwa Inna," ta faɗa tana ba su hanya. Direba ne ya fara shiga da kayan ya ajiye a tsakar falon. Jidda ce a kan gaba tana wani takun isa, bakinta kuwa tana tauna cingom cikin rashin aji da rashin burgewa. Sannan Inna Zainaba ta take mata baya, suna bin ko'ina da kallo cikin son gano wani naƙasu. Shi ko direba ya jiye kayan ya waje cikin mota. Nusaiba kicin ta nufa ta ɗauko musu ruwa da lemu da kofuna ta jera su akan ɗaya daga cikin farantin da ta fito da su falon. Nan ta iske su a tsaye kamar wasu sabbin zakaru. Santa table ɗin da ke tsakiyar falon ta ja ta ajiye musu a kai. Sannan ta miƙe tana kallon su ta ce, "Sannan ku da zuwa, kun sha hanya, ku zauna don Allah," ta faɗa tana nuna musu gurin zama. Tsaki mai ƙarfi Inna Zainaba ta ja sannan ta ce, "Lallai an samu dama ana damawa ko?" Ta faɗa tana kallon Nusaiba wacce ta sunkuyar da kanta tana karanta kowace addu'a domin ta san cewa zuwan nasu ba alkhairi ba ne. Jidda ce ta wani rausayar da kai ta ce, "Momi, ki manta, kawai mu yi abin da ya kawo mu, don kin san ita bata isa ki zauna kina maida mata magana ba," ta faɗa tana hararar Nusaiba. Inna Zainabu ta ce, "Wane mutum in ji mutuwa, ke ina Nazirin yake?" Ta faɗa cike da isa. Nusaiba cikin sanyi ta ce, "Yana wurin aiki." Inna Zainabu ta ce, "To ai zai zo ya same ni, don na lura sam yaron ba shi da mutunci." Ta faɗa lokacin da take zama. Ita ma Jidda zaman ta yi tana ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya sannan tana wani yatsuna. Nusaiba da ke tsaye ƙiƙam, Inna Zainabu ta ɗago ta kalle ta tana faɗin, "Dalla malama, ɓace min da gani, kin zo kin mana tsaye a kai kamar kin ba mu ajiya." Nusaiba bata ce komai ba ta juya ta koma kicin. Gas ɗin da ta ɗora abinci ta kashe ta koma ɗaki ranta na ƙuna. Inna Zainaba ta bi ta da kallo sannan ta ce, "Sai kin sha fama don kin haɗu da munafukar kishiya." Jidda ta wani ɓacin rai sannan ta ce, "Momi, ni wallahi ba ta gabana.
Kin san in yi gaba da ita ba wani babban aiki ba ne a wurina. Inna Zainaba ta ce, na sani mana. Kawai ina ƙara gaya miki ne sai kin ƙara zage damtse. Suna nan zaune babu Nazir babu alamun shi. Dole haka suka zuba lemon da ta zubo musu suka sha. Ita kuwa Nusaiba tana ɗaki ta ga har la'asar ta yi, kawai sai ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka. Wannan karan riga da wando ta sanya, sannan ta ɗora hula a kanta bayan ta tufke gashinta da band. Fitowa ta yi falo, ko kallon inda su Jidda suke bata yi ba. Amma ta ce musu sannunku, sannan ta faɗa kicin. Galala suka bi ta da kallo, Inna Zainaba ta ce, lallai ɗan ƙauye ya zo birni. Ke, kin ga iskanci ƙiri-ƙiri. Jidda ce ta yi murmushin gefen baki sannan ta ce, wallahi momi ki bar ta kawai, ai lokacin ta ƙalilan ne. Dama ruwan tuwo ta ɗora, sai kawai ta kunna gas ɗin. Nan da nan kuwa ta yi tuwon shinkafa da miyar agushi wanda ya ji man shanu, sai kuma farfesun kan rago, sai lemon kankana da ta yi musu. Suna zaune suna binta da kallo, haka ta dinga jera komai a kan dining ba tare da ko kallon inda suke ba. Tana kammalawa ta faɗa bedroom ta shiga wanka. Nazir da mamaki bayan ya shigo da motarsa compound ɗin gidansa, ya ci karo da motar gidansu Ammi. Gabansa ne ya yi matuƙar faɗuwa, kar da ya ce Abba da Ammi ne suka zo. Bayan ya faka motar ya fito, direba da ke zaune yana hutawa ya ƙarasa yana gaishe shi. Cikin mamaki Nazir ke kallonsa sannan ya ce, Ammi ka kawo? Ya faɗa cikin son tabbatarwa. Direba ya ce, a ayan labai, Hajiya na kawo ita da Jidda. Nazir ya ce, Hajiya kuma, wace ce Hajiya? Ya faɗa yana kallonsa. Shi ko direba ya rasa wani kwatance zai masa, kawai sai ya so saƙeya. Lura da hakan ya sa Nazir ya wuce kawai ba tare da ya yi masa magana ba. Cikin aman muryarsa ta cikakkun maza ya yi sallama ya ratso cikin falon. Yana sanye ne cikin wasu ƙananan kaya, hannunsa kuwa riƙe da wayarsa. Cikin so da ƙauna Jidda ke bin Nazir da kallo tana murmushi. Shi ko da mamaki yake bin su da kallo. Sannan ya ƙarasa yana faɗin, Inna, ke ce tafe? Ya faɗa yana zama kan ɗaya daga cikin kujerun falon. Inna Zainaba ta gyara zama ta ce, eh mu ne. Zaka ce baka lura da matarka ba ne? Ta faɗa tana kallonsa. Kallonta ya yi sannan ya kau da kai bai ce komai ba, sai ma miƙewa da ya yi zai wuce. Inna Zainaba ta ce, kai dawo nan, ina magana zaka tashi ka bar ni? Ta faɗa ran ta ɓace. Juyowa yayi ya zuba mata ido yana kallon Inna Zainaba sannan ya ce, Inna ina sauraron ki, me yake faruwa? Kwata-kwata Nazir hayaniya ciwon kai take saka shi, ya faɗa yana gyara tsayuwa, amma fuskarsa babu annuri. Inna Zainaba ta riƙe haɓa tana faɗin, oh, ni ce zan saka ciwon kan ko? Don uwarka ni sa'ar wasan ka ce? Ta faɗa tana masa da uwa. Tsuke fuska yayi sannan ya ce, Look Inna, ni fa kin san halina, wallahi bana jurewa hayaniya, kawai ki faɗi abin da ke tafe da ke, ya faɗa kai tsaye. Kallonsa Inna ke yi, amma ganin yadda ya sha mur hakan ya sa ta ji shakkarsa. Saukar da murya ta yi tana faɗin, to na ji, zauna mu yi magana, ta faɗa cikin lallashi. Zama yayi yana duba agogo. Inna Zainaba za ta yi magana kenan Nusaiba ta fito cikin shigar wata bakar doguwar riga. Ta yane kanta da mayafin kayan. Kamshin turarenta ne ya fara yi wa Nazir maraba, ya ɗago da kansa yana kallonta. Lokaci ɗaya yana sakar mata murmushi, ita ma ta maida masa tana faɗin sannu da zuwa. Ta faɗa tana ƙarasawa, ta tsuguna ta sakar masa kiss a kumatu sannan ta karɓi kot ɗin da ke hannunsa da wayoyinsa. Za ta wuce kenan ya saka hannu ya jawo ta ta faɗo gefensa. Cikin wani yanayi take kallonsa. Shi ma ita ɗin yake kallo sannan ya ce, ki kasance tare da ni kin ji? Ya faɗa cikin sauƙin murya. Inna Zainaba ta saki baki sannan ta ce, kai, menene haka? Magana fa nace zami, shine ka kira min wannan baran? Nazir ya ce, Inna yanzu fi sabilillahi mata ta ce zaki buɗe baki ki ce bare? Ya faɗa ransa ya ɗan ɓaci. Inna Zainaba ta ce, kai, ba dai rashin mutuncin naka zaka nuna min ba. Ina maka magana kana ƙoƙarin raina min wayo, ta faɗa tana hararsa. Tsam yayi yana kallonta sannan ya ce, Look Inna, wallahi in dai ba za ki faɗi me ke tafe da ke ba, za mu tashi mu baki guri. Nusaiba fa matata ce wacce bani da kamarta, amma kina ƙoƙarin nuna kamar baki san komai ba, ya faɗa kansa tsaye. Inna da ke zaune ta bi Nazir da kallon mamaki. Nusaiba ta miƙe tana cewa, a'a en heart, bari na shiga ciki idan kun gama sai na dawo. Ta faɗa tana kallonsa. Haɗe rai yayi sannan ya ce, ba na son gaddama, ki dawo ki zauna. Ganin yadda ya haɗe rai ne ya sa Nusaiba ta koma ta zauna. Jidda ta kalli Inna Zainaba idanta ya kawo ƙwalla ta gyaɗa mata kai. Inna Zainaba ta ce, dama matarka ce na wanke na kawo maka ita, tunda na ga alamar cewa ka raina mutane.
Idan kana da tunani, ai ita ma yanzu tana da haƙƙi a kanka. Kamar yadda za ka tsare na wannan abar, ita ma haka za ka tsare nata ehe. Ta faɗa da wani gyara baki. Rike baki Nazir ya yi sannan ya ce, gaskiya inna wani lokacin ba kya yin abu da tunani gaskiya. Ya faɗa kansa tsaye. Ba inna Zainaba ba, hatta Jidda da Nusaiba sai da maganar ta shige su. Shi kam ko a jikinsa, illa ma ci gaba da cewa, haba dan Allah, ku dinga yin abu da tunani mana. A wannan ɗan gidan ne zan ajiye mace fiye da ɗaya? Kuma wane ne ya takura muku ku kawo min ita? Ki bar ta a can, ai baki fi ni sanin haka ba ko? Ya faɗa yana kallon ta. Bai ba ta damar yin magana ba ya ci gaba da cewa, ki ɗauke ta ki koma da ita, a can za ta zauna ba wai a nan ba. Amma nan gidan na matata ce ita kaɗai, kuma ita ce mai nusi. Sannan ya miƙe yana faɗin, ina muku fatan alkhairi, Allah ya sauke ku lafiya. Dan Allah ku ce wasu Abba muna nan tafe su ƙara haƙuri da mu. Inna Zainaba da baƙin ciki da takaici suka yi mata rubdugu lokaci ɗaya, bata san lokacin da ta miƙe tana faɗi cikin tsawa, ka ci ubanka Nazir, ka ga min ɗan iskan yaro mara mutunci? Har kamar ni zaka kalla ka ce bana abu da tunani? Ashe shi yasa ka zauna da wannan banzar matar taka don ka ci min mutunci ko? To wallahi tallahi baka isa ba, kuma ko uwarka Fatima bata isa ta hana Jidda zama a nan gidan ba, ta faɗa cikin fushi. Cak Nazir ya tsaya bayan ya juyo ransa a ɓace, ya tako zuwa gaban Inna yana kallon ta cikin ɓacin rai, sannan ya ɗaga mata hannu yana cewa, Inna, wallahi ki ja girmanki. Kin ganni nan ban taɓa sa baki game da rashin mutuncin da kike yi wa Amina ba. Kuma ba wai bana jin zafin abin da kike mata ba ne, kawai dai bana son shiga abin da zai dame ni ne. Sai da ya ɗan tsaya sannan ya ci gaba da cewa, kuma ba za ki zo gidan ɗanta kina ci mata mutunci ba, sannan ki ci wa matata mutunci ba. Billahi lazim zan yi miki abin da har ki mutu ba za ki manta ba. Saboda haka ki kama kanki, ya faɗa yana kaɗa mata hannu. Ai hannu inna Zainaba ta ɗora a ka tana kuka take cewa, wayyo ne kaina, ni Nazir yanzu ne kake zagi akan waccan banzar yarinyar? Ko kallonta bai yi ba ya joya zai wuce. Jidda na ganin haka sai ta dafe hannu a ƙirji tana wani kakari. Da sauri inna Zainaba ta isa kusa da ita, ta roƙe ta tana faɗin, shikenan zaka kashe min ya. Wallahi idan ta mutu ta dalilin ka kotu ce za ta raba mu, ta faɗa tana jijjiga Jidda wacce take wani kakkafewa tana fitar da kumfa ta bakinta. Nusaiba ce ta yi saurin wurgi da rigar da ke hannunta, ta isa ga Jidda tana kiran sunanta. Nazir da ke tsaye kawai sai ya saka duka hannuwansa aljihu yana kallon su yana dariya. Nan da nan Nusaiba ta ga idanun Jidda na kakkafewa, sai ta ɗago tana faɗin, please ya Nazir, ka zo ka gani, kada fa ta mutu. Murmushi ya yi mai ƙayatarwa, sannan kuma ya haɗe rai ya ce, ta mutu mana wa ya shafa? Ya faɗa hankalinsa kwance. Inna Zainaba ta ɗago tana cewa, wallahi idan ta mutu hukuma ce za ta raba mu, ka ji ma na rantse. Nazir ya ce, hakan yayi daidai. Nan ai ba gidan Abba ba ne balle a ce a ɗauki mutum a je asibiti. Kuma ma banda ɓatan basira, kar ku manta Nazir Adam Galadanci ya yi gogayya da mutane da dama ba wai a aikin jarida kawai ba. Saboda haka duk wani makirci na san kalarsa, ballantana wannan ɗan ƙaramin makircin naku. Inna Zainaba ta ruɗe ta yi tsam tana kallonsa. Hatta Jidda da idonta ke kakkafe sai gashi ta buɗe tana kallon Nazir. Nusaiba ce ta yi galala kawai tana kallon su. Dariyar rainin hankali ya yi musu sannan ya ce, wai kuna mamaki ne? Bai kamata ku yi mamaki ba. Domin masu ciwon zuciya ai ba haka suke ba. Kallon Nusaiba ya yi sannan ya ce, mu je ki min wanka ki daina biye waɗannan shashashan. Ya faɗa yana zakuɗa kafaɗa. Haka dole Nusaiba ta bi shi suka shige bedroom ɗinsu. Jidda ce ta yi saurin miƙewa tana faɗin, Momi mun shiga uku, ya fa gano mu. Inna Zainaba ta yi shiru tana raba idanu sannan ta ce, to sai me? Ai dai an ɗaura auren kuma bai isa ya sake ki ba. Ta faɗa tana miƙewa. Jidda ita ma miƙewa ta yi zumbur tana faɗin, Momi ina za ki je kuma? Inna Zainaba ta ce, Kano zan koma, saboda ni na yi abin da ya kawo ni. Jidda ta ce, tabɗijan, Momi kina nufin ni zan zauna a nan? Wallahi ƙafa ta ƙafarki. Don yadda brother Nazir ya yi miki kina tafiya wallahi ci min uwa zai yi. Harara ta sakar mata sannan ta ce, ya ma kashe ki, ki je min sakarci. So kike mu koma tare a yi mana dariya? To tun wuri ki cire tsoro. Ke ma gidan mijinki ne, ban ce ki raga wa kowa ba. Ta faɗa tana rataye jaka. Kan Jidda ta yi magana Inna Zainaba ta fice ranta na ƙuna. Tana zuwa ta faɗa mota, direba ya ja ta suka miƙa. Jidda kuwa komawa ta yi ta zauna a kan kujera tana raba ido.
Ita kuwa Nusaiba cibirewa Nazir ta yi akan lallai sai ta yi masa wanka. Haka ya haƙura ta yi masa wankan. Daga ƙarshe ya ɗauke ta ita ma ya tsillima ta a cikin ruwan. Hakan ya sa dole ta sake wani wankan. Ita ta shirya shi cikin wando tirikwata, bai ko sanya riga a jikinsa ba. Fitowa suka yi falon hannunsu sarƙe da juna, a yayin da Nusaiba ke sanye da wata 'yar shimi wacce iyakarta cinyarta. Jidda da ke zaune a falon yunwa ya kusa mata illa, ta bi su da kallo. Sai bayan sun isa dining ɗin ne sannan Nusaiba ta lura da Jidda. Nan ta riƙe baki tana faɗin, "La ya Nazir, kalli ashe su Jidda suna nan." Da kallo ya bi inda ta nuna masa. Mamaki ne ya kama shi, bai san lokacin da ya miƙe ba, ya isa tsakiyar falon yana faɗin, "Ke, me kike yi a nan?" Ya faɗa cikin tsawa. Jikin Jidda ne ya fara rawa, amma sai ta rake ta ce, "Me nake yi kake tambaya? Mutum da gidan mijinsa har a tambaye shi?" Ta faɗa har da fito da harshe tana lasar gefen bakinta. Cikin ɓacin rai da tsawa ya ce, "Ina tambayar ki kina raina min wayo? Sa'an ki ne ni eh?" Ya faɗa cikin fushi. Ganin haka ya sa ta shiga taitayinta. Kallonta ya yi sannan ya ce, "Kin ƙi bin innarki ki koma ko? Kin zaɓi zama a nan ko? In banda ma kina sauna kuma sakarya, na yi kama da wanda zai zama mijinki. Shi yasa duk hauka ya ɗebe ki ke da uwarki kuka haɗa wannan banzan plan ɗin wanda ko mai bawa fulawa ruwa ya san cewa ba ku da hankali?" Ya faɗa yana haki, sannan ya ci gaba da cewa, "Tunda kin ce sai kin zauna, to wallahi dole ne ki bi yadda nake so. Kin riga da kin san cewa ba na son tashin hankali ko? Kuma na ga alama ke 'yar hayaniya ce. Sannan dole ne ki zama yarinya ta gari. Don wallahi ba zan zauna da ke kina min yadda kika ga dama ba. Daga ƙarshe ina son dole ne ki ba wa matata girma saboda ita ta isa. Kuma kada ki fara yi min kallon miji don ni ban ɗauke ki mace ba, ballantana har ki amsa sunan matata." Ya faɗa yana zare mata ido. Hawaye ne suka ciko idon Jidda, ta kasa yin magana. Tsawa ya daka mata ya ce, "Ba kya ji na ne?" Da sauri ta gyaɗa masa kai. Sannan ya kalle ta ya ce, "Ok, bakinki ciwo yake yi ko?" Da sauri Jidda ta buɗe baki ta ce, "Na ji." Cikin takaici da baƙin ciki Nazir ya kaɗa kai ya nuna mata ɗakin da ke kusa da nasu ya ce, "Ki kwashe wannan uban kayan naki ki shiga nan. Nan ne ɗakinki, ki yi ta zama har zuwa ranar da zaki gaji da kanki ki ƙara gaba." Jidda ta tashi sokai-sokai ta fara jan akwatunanta ta shiga da su ɗakin. Sannan Nazir ya bi ta da wani tsaki ya ce, "Bush girl." Daga haka ya shiga ɗaki a fusace. Ko Nusaiba bai kalla ba. Ajiyar zuciya Nusaiba ta ɗauka sannan ta ƙarasa ƙofar ɗakin Jidda tana faɗin, "Ga abinci can idan kina buƙata." Ko kallonta Jidda bata yi ba, duk da ko tana jin yunwar. Sai da ta gama kwashe kayanta kaf ta kai ciki, sannan ta tsaya tana ƙarewa ɗakin kallo. Gado ne da wardrobe sai mirror sai kuma ban ɗaki. Shi kenan abubuwan da ke ɗakin. Ya matsa fuska Jidda ta yi tana bin ko'ina da kallo sannan ta ce, "Garin daɗi na nesa. Ai ka makaro tunda ka bari igiya uku take yawo a kaina. Wallahi ko zan yi yawo tsirara sai na ɗanɗani zumarka." Da ta gaji da zaman ne ta faɗa toilet ta yi wanka sannan ta fito falon. Kai tsaye dining ta nufa. Ta sanya plate ta ɗibi abinci ta koma ɗaki. Sai da ta ci ta yi nak sannan ta rama sallolin da ake binta ta bi lafiyar gado. Shiko Nazir tsabar haushi ma ko abincin bai ci ba. Ko da Nusaiba ta shigo ta same shi a zaune a kan gado, ya tasa laptop a gaba yana sarrafa ta. Gefensa ta zauna tana faɗin, "Enhat, don Allah ka daina saka damuwa a ranka har ta hana ka cin abinci," ta faɗa tana kallonsa. Nan ta ga bai ce komai ba kuma ko kallonta bai yi ba. Sai ta ƙara cewa, "Kada ka manta ita ma matarka ce kuma amarya." Nan take Nazir ya daka mata tsawa ya ce, "Dalla ki min shiru kuma ki tashi ki fita, bana son ganin ki." Ya faɗa yana nuna mata hanyar fita, fuskarsa babu annuri. Tsam Nusaiba ta miƙe tana cewa, "Ba komai. Ka san dama ita amarsu ba ta laifi." Cize baki ya yi kamar ya riƙo ta sai kuma ya fasa. Kicin ta koma ta dafa ma kanta ruwan Lipton ta sha hankalinta kwance. Sannan ta zo ta raɓa ta gefensa ta kwanta. A ranta tana faɗin, daga taimako sai kuma masifar ta dawo kaina. Shi ko Nazir kusan raba dare yayi yana faman aiki akan laptop ɗinsa, sannan barci ya fara fusgarsa, nan ya tattara komai ya ajiye. Bayan Nusaiba ya koma ya kwanta yana sauke ajiyar zuciya, rungume ta yi tare da zagayo da hannuwansa kan cikinta yana matse ta, a haka suka ci gaba da barci. Ko da safiya ta yi, Nusaiba tashi ta yi ranta a haɗe. Shiko yana ta son su haɗa ido tunda ya san laifinsa, amma ta ƙi yarda. Ficewa kawai ta yi ta nufi kicin ta haɗa musu breakfast. Ko da ta dawo ɗaki ta iske shi ɗaure da tawel zai shiga wanka.
Shigowarta ya sa ya isa gare ta, sai ta ji ya rungumo ta ta baya. Ajiyar zuciya ta saki sannan ta ƙara haɗe rai. Murmushi ya yi sannan ya ce, "Me na yi miki ne matata? Yau kwata-kwata na ga kin ƙi kallo na, ballantana a zo a yi min wanka in tafi aiki." Ƙwace kanta Nusaiba ta yi. Bai ankara ba ta juyo fuska babu annuri ta ce, "Ka je amarya ka ji da ta yi maka mana." Ta faɗa kai tsaye tana ƙoƙarin wucewa ta gefensa. Hannu kawai ya saka ya tura ta ta faɗa kan gado. Tana ƙoƙarin tashi ne ya bi ta ya danne ta. Kallon juna suke cikin rashin hayyaci. Sannan ya ce, "Yaushe kika koyo rashin kunya ban sani ba?" Sai da ta ƙara maraice fuska sannan ta ce, "Ni ka ɗaga ni wallahi. Ka manta da abin da ka yi min jiya?" Ta faɗa tana kallonsa. Ya kalle ta cike da tambaya ya ce, "Me na yi miki?" Kallonsa ta yi lokacin hawaye ya fara zubo mata ta ce, "Ba kora ta kai ba? Ba kai ne ka kore ni ba?" Ta faɗa tana turo baki. Bakin nata yake shafawa da hannu sannan ya maida bakinsa gun ya fara kisan ɗinta. Tun Nusaiba tana turjiya har ya ta bada kai bori ya hau. Bayan komai ya kammala ya shiga yayi wanka ya fito sannan ita ma ta yi wanka. A gurguje suka fito suka shirya saboda ya makara. Ko breakfast ma tafiya yayi da shi saboda tsabar sauri. Duk abin da ke wakana Jidda na jikin windon ɗakinta tana kallon su har zuwa fitowar da suka yi rungume da juna har rakashin da ta yi ya shiga mota. Ta bai fuska ta yi sannan ta ce, "Tabbas yarinyar nan sai na gyara mata zama don na ga kanta rawa yake, ita dole miji na kula ta ko?" Kan gado ta koma sannan ta jawo waya ta kira Inna Zainaba. Sun daɗe suna magana kuma duk suna magana ne akan yadda za a ci uban Nusaiba da yadda za ta jawo hankalin Nazir zuwa gare ta. Wannan ranar ma Nusaiba bata zauna a falo ba. Haka ita ma Jidda. Sai bayan la'asar Nusaiba ta fito ta shiga kicin ta ɗora girki. Kuma a lokacin ne Jidda ta fito cikin shigar wata arniyar riga iya cibiya, wadda gaba ɗaya rabin jikinta a waje yake. Ɗan wando ne ta sanya shi ma duk ya yayyage, cinyoyinta gaba ɗaya a waje suke. Sannan ta zubo ƙarin gashinta baya sai ka ce wata mahaukaciya. Tana tauna cingam kamar wata sakarya. Zama ta yi a falo ta ƙaro volume tana shan waƙe-waƙe har tana taka rawa. Wai duk don Nusaiba ta kula ta. Ita kuwa ko kallo bata ishe ta ba, domin duk abin Nusaiba ba ta kula wanda bai kula ta ba. Tana kammala girkinta, dama sakwara ta yi da miyar wake wacce ta ji hanta sai kunun aya. Bayan ta jera komai akan dining ita ma ta koma ɗaki ta faɗa wanka. Ta daɗe tana dirzar kanta sannan ta fito. Ita ma cikin wata arniyar riga ta fito wacce da kaɗan ta wuce cibiya. Rigar hannun vest gare ta, kuma shara-shara ce, domin kamar ƙyallen mataci haka take. Komai na jikin Nusaiba ana gani. Kuma ta yi hakan ne domin ta nuna wa Jidda ta fi ta iya iskanci. Gashin kanta kuwa a tsakiyar kanta coge shi, fuskar nan babu wani make-up, amma kallo ɗaya za ka yi mata ka san ta haɗu. Turaren humra wanda anti ta bata shi ta dinga yi wa kanta wanka da shi. Tana cikin fesawa ne ta ji dirar motar Nazir, sai ta ɗan dakata, sannan ta buɗe ƙofa ta fito. Daidai lokacin ya danna ƙararrawar ƙofa. Jidda ta miƙe tana tafiyar isa, sai ga Nusaiba kuma ta fito a bayanta tana tafiya ɗaiɗai. Jidda ita ce ta buɗe ƙofar cike da yanga tana faɗin sane da zuwa. Ta faɗa tana ƙoƙarin karɓar briefcase ɗin hannunsa. Kawai sai ta ga ya saki baki yana kallon bayanta. Juyowar da za ta yi sai ta ga Nusaiba a tsaye tana sakin murmushi. Kafin ta gama mamaki sai ta ga ya Nazir ya saki jaka yana faɗin, "Wow my angel, ke ce haka? Oya, zo nan," ya faɗa yana ware mata hannu. Aiko da gudu ta faɗa masa tana rufe fuska, wai ita kunya. Jidda da ke tsaye da Nusaiba ta zo wucewa har da ture ta, ta yi taga-taga kamar za ta faɗi. Rungume ta Nazir ya yi tsam yana shinshina ko'ina na jikinta yana wani jan numfashi kamar wani tsohon maye. Ita kuwa Nusaiba sai wani ƙara ƙanƙame shi take yi. Zabura Nazir ya yi sannan ya sunkuci Nusaiba suka wuce suka bar Jidda a wurin. Zabura Nazir ya yi sannan ya sunkuci Nusaiba suka wuce suka bar Jidda a wurin suka faɗa ɗakinsu suna dariya. Lokacin da za su shiga sai da Nusaiba ta yi wa Jidda gwalo. Ai suman tsaye Jidda ta yi, wani gumi ne yake keto mata. Tuni idon ta ya cicciko da hawaye, ta tafi da gudu ta shige ɗaki ta faɗa kan gado tana kuka mai cin rai. Tashi ta yi ta cire kayanta kaf ta tsaya a gaban madubi tana ƙarewa kanta kallo. Da me waccan banzar tafi ni? Menene aibuna da har zai dinga wulaƙanta ni? Maza da dama suna yaba kyawun surata, amma shi ko alama bana burge shi. Wayyo Allah, ina zan sa kaina ne? Ta faɗa hawaye na zubo mata. Haka ta yi ta maganganu kamar wata sabuwar mahaukaciya. Nazir da Nusaiba ko sai da suka raye sunna suka yi wanka sannan suka ci abinci.
Yau ɗin ma mulkin Nazir ne ya tashi, domin Nusaiba cikin bedroom ɗin ta kawo masa dinner. Jidda kuwa kwana ta yi tana kuka, babu mai lallashinta. A dole ta haƙura da kukan tunda ta san wahalar da kanta kawai za ta yi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin zuciya, shirin